Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, kai like, comment, sharing. El Mahmud TV. Fatan alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana masoyana, ina muku fatan alkhairi. Labarin so gaman jini kashi na farko. Labari ne akan wani saurayi mai suna Salim. Salim ya kasance matsakaici ne ɗan kimanin shekara 17 zuwa 18. Salima ta kasance ita ma kyakkyawa ce, ya shekara 15 zuwa 14. Salim ya kasance almajiri ne a garin da Salima take, ma'ana garin Kano. An kawo shi makaranta ne tun yana ɗan kimanin shekara 10. A lokacin da aka kai shi makaranta, kwamfam ba a fiye kai yara ƙananu makarantar allo ba, domin shi ya kasance yaro ne mai wayo kuma mai hazaƙa. Amma a sanadiyyar kawo shi da aka yana ƙarami, yanayin tunani na iyaye da shauransu shi ya ɗugunzuma kwakwalwarsa, karatun ma baya iya ganewa. Salim ya kasance yana cikin mawuyacin hali saboda yawan tunanin iyayensa da yake yi har zuwa girmansa. Yana zuwa bara, sannan in ya je bara yana wucewa ta wani gida. A sanadiyyar barar da yake yi ne har ya haɗu da Salimat. Salimat tun tana ƙarama take ganin Salim, sannan yana burge ta. Idan ya zo bara, takan karɓi kokonsa ta je ta zubo masa abinci saboda burge ta da yake yi. Kai har iyayenta suke tsokanarta. Idan Salim wataran ya zo bara, sai ta ce, su ce, to ga Salim ɗin naki nan, je ki karɓo kokon nasa. Salim har ya zamto wani lokacin ma ba bara yake zo, idan ya zo iya gidan kaɗai yake bara. Yana bara za a karɓi kokonsa a je a zubo masa abinci. Kai hasali ma kasan watar ma aka ma daina barar a gidan, daga ya zo kawai ba shi abinci ake yi a sanadiyar Salimat. To, ba san me yake faruwa ba. Kullum Salimat da Salim kullum suna ƙara shakuwa, ba san kuma menene sanadiyar hakan ba. Ita dai yana burge ta tun tana ƙarama, amma ba a san menene ya saka yake burge ta ba, saboda a lokacin ba a cikinsu ba wanda ya san menene su, kuma ba wanda ya san yadda ake yin su. Malamin Salim ya tsane shi saboda yanayin Salim yana da masoya a cikin gari, ko ina ya shiga zaka ji ana ambata sunansa. Shi kuma malamin abin da yake ba shi haushi, saboda ganin yake wannan abota da yake da 'yan gari shine yake hana shi karatun da yake yi, baya gane karatu ko kaɗan. Salim yana cin duka matuƙa sosai, don akwai wani suna gardin malamin mai suna Malam Bala. Malam Bala yana dukan Salim tamkar ya kama jaki sosai. Hasali Salim sai dai saba da duka a jikinsa saboda tsantsar raunin da ake ji masa da bulala idan ana masa hukunci, duk a sanadiyar mutanen gari. To, shi dai Salim bai san menene so ba. A kwana a tashi katsam wata rana bayan 'yan shekaru kaɗan, Salima ta fara girma, Salim shi ma ya ɗaga, hasali kuma yana makarantar, sannan kuma suna ta haɗuwa. Salim ya kasance yana da ƙoƙari wajen neman na kansa, duk da cewa baya tare da iyayensa kuma yana cikin makarantar allo, ba wanda yake taimaka masa. Hakan ya saka ya yanke wa kansa hukunci. Makarantar da yake ciki karatun ba ganewa yake ba, kuma yana buƙatar ya yi karatu. Lokacin da karatun ya ɗugunzuma yana so ya yi, ya haɗa kayansa ya bar wannan makaranta ta malamin da yake musguna masa. Ya koma wata makaranta a kusa da wacce tasu take, amma da ɗan nisa kafin aji. Sannan ya zauna ya fara karatu. Kafin ka ce me, Salim karatunsa ya yi nisa. Ya fara haddace Alkur'ani bacin ya yi sauka a cikin wannan makaranta a sanadiyyar malamin da ya koma wajensa. Malamin ya taimaka Salim ƙwarai. Salim kwakwalwarsa ta buɗe sosai, sarai-sarai. Kazam Salim ya ji wani labari, wai za a yi auren Salimat. Shi bai taɓa tunanin cewa Salimat ta isa aure haka ba. Saboda me? Ya tabbata ƙarama ce kuma ba ta da jikin girma. Shin in an mata aure a haka ba cutar da ita ba? Salim ya ɗungunzuma duk da cewa bai furta mata so ba kuma bai ce yana son ta ba. Amma hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Kasam sai ya tafi gidansu.
To ɗan uwa,
Danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, kai mana like, comment, share. Inda za mu rinka sanar da kai daga zarar mun ɗora. So gaman jini. Duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin na ɗaya, ku saurare mu a kashi na biyu mako mai zuwa. Insha Allah, ni dai Ilma naku na kowa, amma banda munafiki da ɓarawo. Fatan alkhairi, sai mun sake saduwa.